Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa raham Muhammadan wa ala ali Muhammad. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Sai kuma ainihin tambaya da baikon amsa kashi na uku. Tambaya da baikon amsa kashi na uku shine, menene hukuncin wanda ya tuna ruku'i bai yi ba shi kuma yana cikin sujada? Mutumin da ya tuna ainihin ruku'i bai yi ba shi ko yana cikin sujuda. Sujudan nan sawa'un ta farko ce ko ta biyu ce, ya kai goshin shi da ainihin karan hancin shi sun kama ƙasa, sai ya tuna cewa yoshi da ya zo gurin ruku'i bai yi ruku'i ba, kawai sarmayawa ya taho wajen sujuda. To saboda haka shi wannan bawan Allah masallaci, abin da zai yi a nan shine sai ya koma ya tashi ya bar wannan sujudodin, sai ya tashi kawai ya meke tsaye. Idan ya meke tsaye sai ya yi ruku'i idan ya ga dama. Idan ya so kuma mustahabbi ne, an so ya ainihin sake karatu, ya karanta kamar Fatiha kenan misali, tunda bai ɗauki wani karatu ya ƙyale Fatiha, sai ya karanta Fatiha. Idan ya karanta Fatiha to shikenan sai ya koma ya yi ruku'i. Idan ya yi ruku'i sai ya tafi ya yi sujuda. Idan ya ƙare sallar shi sai ya ainihin ba'adi. Wannan shine hukuncin shi. Amma kuma idan ya zamanto ainihin wato wannan shine hukuncin shi za mu ce kenan misali kamar yadda mai al'aharabi ya ce, wa man nasiyar ruku a wanda ya mance ruku'i, wa tazakkarahu sai ya tuna shi fi sujudi, shi yana cikin sujuda, a raja'a qa'iman ya tashi yayi tsaye, ma'ana ya koma ya tsaya. Wa yustahabbu lahu, amma an so a gare shi an yi ai da shay'an min alqira'ati, ya sake wani abu na karatu, thumma raka'a, sannan sai yayi ruku'i. Ma'ana in ya tashi tsayen nan ya karanta Fatihan nan to sai yayi ruku'i kenan. Zuwan can ruku'in da ya bari waccan raka'a bata lalace ba. Yanzu ruku'in nan da ya tashi tsaye wannan da yayi kawai ƙare-ƙare ne yake. Yanzu ruku'in nan da ya komo yayi shine maimakon ruku'in da ya mance. In ya tafi kuma waɗancan sujadodi duk sun zama ƙare-ƙare ne, sai ya yi wasu sujadodin daban ya ɗago. Sannan kuma in ya so shikenan, in ya ƙare sallar shi wa sajada ba'da salami, sai ya sujadar ba'adi, domin tsantsar ƙari ne yayi. Amma idan mutum ya tuna sujada, wato yana cikin ya ɗago daga sujudodin guda biyu gaba ɗaya, sai ya tuna cewa fa wannan raka'ar ban yi sujuda ba, wato ban yi ruku'i ba, kawai na tahi na sujudodi, kila ma har ya zamna a gurin ya yi tahiya in raka'a ta ainihin biyu ce ko kuma in ta farko ce, ya yi sujudodin shi guda biyu ya ɗago, sai ya tuna cewa a wannan raka'ar ta farko ko ta biyu ban yi ainihin ruku'i ba, kawai raka'a a wato sujudoji ne na jine na taso. To a lokacin yaya zai yi? To idan ta biyu ce, mu ɗauka ta biyu ce, sai ya ainihin gefa ta. To mu ɗauka ta biyu ce kenan har ya zaman tahiya, sai ya gefa ta wannan ta biyun. Ma'ana gefawa shine ya hudda ta daga lissahi, batta ciki dan batta da ruku'i. Yanzu da ya tashi yana tsaye ɗin nan, wannan tsayuwar da yake kaga raka'a ta uku ce a ƙa'ida. To amma yanzu a nan gurin tun da ya tuna a lokacin da ya gane cewa matsalar ruku'i ce ta samu, to yanzu abin da zai ke faruwa a nan sai ya yi karatun shi na Fatiha da sura cikakkiya, sai ya tahi, domin ita ce raka'a shi ta biyu. Amma bai gane ba sai bayan ya taso daga sujudodi ya gane. Saboda haka wannan raka'a yadda ta zai yana tsaye sai ya tuna. To in yayi wannan karatun nashi Fatiha da sura, in ya je sai ya zamna ya sake yin tahiya. To shikenan in ya tashi kuma sai ya ciko raka'o'in shi guda biyu da ainihin wato sura Fatiha kaɗai babu sura. Idan ya ƙare sai ya yi ba'adi. Insha Allahu mutum ya samu Mu'inu Talamizi zai samu cikakken bayani a babin da yake magana akan sallah ga mutumin da ya bar sujuda. Insha Allahu in ka duba cikin sharhin shi, malam mai Mu'inu Talamizi ya kawo wannan magana, ma'ana a cikin risala, sharhin risala ne Mu'inu Talamiz. Saboda haka nan sannan kuma idan yayi wannan kenan a raka'a ta biyu, wannan haka zai yi insha Allah. To saboda haka dai shine wannan a taƙaice hukuncin mutumin da ya mance ruku'i bai yi ba sai da yana cikin sujuda ya tuna, ga hukuncin can mun yi bayani. Sai kuma hukuncin mutumin da ya ainihin ɗago ɗin, ga hukuncin shi nan ainihin an yi bayani. To saboda haka nan wannan shine hukuncin shi insha Allahu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Wanda ya tuna ainihin ruku'i kenan bai yi ba, shi kuma ya tuna ainihin yana cikin wato sujuda. To sai kuma ainihin tambaya ta gaba. Ita kuma tambayar ta gaba za mu haɗa a nan kenan guda ainihin biyu domin ba su da tsawo sosai. Ya ce menene a hukuncin wanda ya tuna sujada bai yi ba, shi kuma a ainihin yana tsaye, ma'ana ya tashi ya yi tsaye sai ya tuna sujada ɗaya a waccan raka'ar bai yi guda ba. To ita ma mu ɗauka a raka'a ta biyu ce. A raka'a ta biyu ce mutum ya je sujada ɗaya bai ɗaya ba har ya zamana ya yi tahiya. Da ya taso yana tsaye sai ya gane cewa ai inda ya yi zaman tahiyan nan ma ashe shi sujada ɗaya ce ma ya bai ɗaya ba, kuma yanzu gashi har a tsaye. To saboda haka nan yanzu wannan hukuncin da ke kan shi shine sai ya ainihin koma, matuƙar bai yi ruku'in raka'a ta uku ba ya tuna, amma in ya yi ruku'in raka'a ta uku shi ma sharaɗi sai ya ɗago kanshi. Idan ya yi ruku'in raka'a ta uku har ya meke sai ya gane a raka'a ta biyu bai yi sujada ba, ta wannan hukuncin shi daban za mu haɗe shi. Wannan ana magana ne yanzu kafin ya yi ruku'in raka'ar gaba sai ya tuna a wannan raka'ar ta biyu wadda yanzu ya ƙare zaman tahiya ya meke ɗin nan raka'a ɗaya bai ɗaya ba, ma'ana sujada ɗaya nake so yayi bai ɗaya ba, to sai ya koma. Idan ya koma, tunda dama ya yi sujuda ɗaya bai yi ɗaya ba, ya zamna har ya yi tahiya, to wannan zaman nashi da ya yi wancan na zaman tahiya sai ya zame mishi zama ne na tsakanin sujada da sujada. Yana zuwa sai kai goshin shi, sai ya ainihin yi sujadan nan ɗaya, sai ya miƙe ci gaba da sallar shi. Idan ya ƙare hukuncin shi shine sai ya ainihin yi ba'adi. Idan kwa da ya tuna ainihin sujada ɗaya ɗaya bai ɗaya ɗin nan ba, to lokacin yana tsaye, mu ɗauka kamar a ainihin wato raka'a ta farko ne ya samu wannan matsala, shikenan da ya sujada ɗaya ya miƙe, yana tsaye yana karatu sai ya tuna sujada ɗaya a raka'a farko bai yi ɗaya ba, saboda haka sai ya koma. Idan ya koma ba yana zuwa zai yi sujada ba kamar yadda muka faɗi a inda raka'a na biyu misali. In ya koma sai ya zamna, idan ya zamna sannan sai ya kai sujada, idan ya yi sujada kuma sai ya miƙe ya tsaye, idan ya ƙaro raka'a guda ya zamna ya taya, in ya ƙare sallar shi ya ba'adi. Domin wannan yunkurin da ya yi lokacin da ya yi sujuda ɗaya bai ɗaya bai miƙe, ya gane ya komo ya zamna ya yi wannan sujadar ya miƙe, duka wannan ƙare-ƙare ne, saboda haka sai ya ba'adi. Abin da ya sa idan ya komo bayan ya tuna cewa sujada ɗaya ɗaya bai ɗaya ba, shi ko da ya wannan sujada ɗaya kawai yana yin ta meƙewa tsaye ya yi. Abin da ya sa aka ce in ya komo ya zamna, saboda idan kai sujuda to farilla ne ka taso ka zamna daidai, sannan kuma ka koma ka yi sujuda. To kai da ka taso tunda ka ɗauka yanzu sujada ce ta biyu sai ka meƙe tsaye, ka ga daga ka taso baka wani zama, kawai meƙewa kai, kuma sai da ka meƙe tsaye sai ka gane cewa ai lalle sujada ɗaya kai. To kaga in ka komo kana mai kaiwa goshi ƙasa, yanzu ka bar zama na tsakanin sujuda da sujadan nan baka yi ba. To saboda haka a nan kaga kayi kuskure, ka bar ainihin wanda yake abu na farilla, sallar sai ta ɓaci gaba ɗaya. To shi yasa in ka dubi malamin al'aharabi sai yake cewa a wa man nasiya sajadatan wahidatan wa tazakkaraha ba'da qiyamihi raja'a jalisan wa sajadaha. Kaji sai ya ce wanda ya tuna ainihin sujada ɗaya sai ya tuna ta ba'da qiyamihi bayan yayi tsaye, to raja'a jalisan ya koma ya zamna, sannan ya ce wa sajadaha sai ya sujadace ta. Sai ya ce illa an yakuna qad jalasa qabla al-qiyam, sai dai in ya kasance ya zauna kafin ya tsaya. In da can ya zauna kafin ya tsaya, kamar wancan misalin da muka ba da a na raka'a biyu, ya zauna har ya yi tahiya ne ya meke, sannan kuma ya tuna yana tsaye kuma sai ya komo. To kaga nan ya zauna, to a nan ba zai, sai malam ya ce to fala yu'idul julusa, a nan ba zai sake zama ba, yana zawa sai kai goshin shi. Allah madaukakin sarki ya ganar da mu. Yan uwa musulmi, sallah tana da tarqiqiya. Allah dai ya ganar da mu, Allah dai ya ganar da mu, tunda ita ce farkon abin da za a fara yin hisabin alkiyama ta tashi. To saboda haka wannan kenan. To bayan wannan hukunce-hukunce da aka ainihin haɗi, to kaga wannan mutumin da ya samu kanshi kenan a irin wannan halin, to Allah madaukakin sarki ya ainihin ganar da mu. To kaga wannan shi ma ba ce zai yi. To kaga wannan hukuncin guda biyu kenan. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Kuma wanda yake da buƙatar ƙarin bayani a ciki, in ya ji wani abu wanda yana son shi ma a sake ma abin reshe, yana iya aiko da tambayar shi da izinin Ubangiji, sai kaga kuma an sake samun reshe. Idan abin ya sarke kuma sai mu juya mu tuntuɓi malamanmu, sai su ƙara ainihin ba mu haske, domin shi addinin musulunci so ake yi har kullum mutum ya dinga Ainihin zama shi kawai ba shi da aiki sai hidima game da addinin musulunci. Kada ya zama mutum kullum ainihin cikin shi ne kawai, wato alƙiblar shi ya nema ma cikin shi da sauran bukatun shi na duniya. A'a, ana so mutum ya zama ainihin mai yin hidima ne zuwa ga addinin musulunci, domin addinin musuluncin nan inda ba a yo mana hidimar shi, sahabbai ba su yo mana hidimar shi zawa yanzu ba, da yanzu an mantar da shi. Allah ya ƙara musu yarda, Allah kuma ya ba su ladan su cikakke, Allah kuma ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya haskaka kaburburan su, ya ƙara musu ni'imomi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.